To kamar yadda za ku ga sanarwa, maganan sauke sallah idan ka kai wani matsayi a sufanci, a Tijaniya ma, idan ka kai wani matsayi to sallah za a sauke shi, ko kuma akwai makamin da kwana 40 za ka yi ba za ka yi sallah ba, ko sama da 40 ba za ka yi sallah ba. Akwai shi a littafi, littattafai ma akwai su da yawa, musamman bayan wannan tsoho ya fita ya wannan bidiyo na cewa akwai makamin da za ka kai kwana 40 ba za ka yi sallah ba. Waɗansu daga cikin 'yan Tijaniya sun mai da shi mahaukaci, sun damka masa hauka bisa dole. Waɗansu kuma suna barranta da shi, waɗansu kuma suna ganin kaman shaidan malam ba batijane ba ne ba, kawai kaman da ya soma baki ya ciki. Abubuwa da kala-kala suke fassara wannan mutumin, wannan tsohon da wannan ya yi bidiyon nan ake fassara shi da fassara kala-kala. To za mu nuna wa duniya abinda tsohon nan ya faɗa a littafin da ya faɗa akwai ko babu. Sannan kuma a karatu zunzurutu a Tijaniya ma, har Shehu Tijani ma da kansa, kun zo kuna haukatar da tsoho, kun ce shi mahaukaci ne, kun ce kun barranta da shi. Mafi kyau ku barranta da Tijaniya, da Tijaniya za ku barranta, ba da tsohon za ku barranta ba. Har Shehu Tijjani zan haska wa duniya, har Shehu Tijjani yana tare da wannan tsohon, har Shehu Tijjani yana tare da wannan tsohon. Fahimta wannan tsohon shine fahimtar Shehu Tijjani. Sufiyanu, jazakumullahu khaira. Sannan kuma maganganu ne zan kawo daga malamanku insha Allah ta'ala. Alal akal zan kawo malamai sama da 20 zuwa 30 wayanda suka kai makamin sauke musu sallah da azumi da dukkan taklifat, an sauke gaba ɗaya, babu shi a kansu. Bayan na kawo maganganun malaman nan kaf, sai na buɗe layin kira mu ga waye mahaukaci tsakanin wannan dattijon naku, tsohon nan naku, da kuma kuɗin da kuka mai da shi mahaukaci. Waye mahaukaci za mu nuna wa duniya insha Allah ta'ala. Ta yi ko za ku barranta da shi Tijjani da kansa ɗin, shi Shehu Tijjani da kansa ko a barranta da shi. Waɗansu babu mamaki, wai suna kafa hujja da Shehu Dahiru Bauchi, wai suna kafa hujja da Sheikh Sharif Saleh, wai idan har akwai wannan makami, wai to me yasa shi Sheikh Sharif Saleh ba taba samun ba ya bar sallah? Wai idan har akwai wannan makamin, me yasa ba su taba ga Shehu Dahiru Bauchi ba ya bar sallah? Me yasa wane bai bar sallah ba? Me yasa wane bai bar sallah ba? Haba, haba malam, haba malam, wannan ai wauta ne, wannan ai wauta ne. Abu biyu zan faɗa. Shi wannan tsohon da ya ce kwana 40 za a bar sallah, littafi fa ya ambata fa, littafi fa, littafi mana Ibnu Arabi fa. In a babin sufanci ana maganan Ibnu Arabi, waye Shehu Dahiru Bauchi? Idan ana maganan sufanci ana maganan Ibnu Arabi, waye su Sheikh Sharif Saleh? So a nawa suke? A nawa suke? A wani babi suke? A miya su me? In ana maganan sufanci mutum yana maganan Ibnu Arabi, wai kuna cewa me yasa Dahiru Bauchi bai ba? Sannan na biyu, Tayar Bauchin da kuka ɗauke shi tamkar ma'auni a sufanci ko a Tijaniya, yaushe kuka same shi? Ko Sheikh Sharif Salim, yaushe kuka same shi yana bayani a sufanci, yana bayani makamun ruh? Kun taba ja rayuwanku kakaf tun da kuka san waye Sharif Salim, tun da kuka san waye Shehu Dahiru Bauchi, kun taba jin su suna magana akan makamul arwahi? Kun taba ji? Kun taba jin su suna magana akan Albaka'u ba'da alfana'i, kun taba ji albaka'u ba'da alfana'i? Kun taba ji magana akan wannan? A ku ba ku taba ji ba, ko ba sufanci ne, ko ba tarika tijaniya ne? Ha, ku ba ku taba ji ba, suna farfajiyan ba su ma zo ba, ba su ma zo farfajiyan ba. Billahi allazi la ilaha gairuhu, ɗaya cikin uku ne. Idan har shi Sheikh Sharif Saleh ko Sheikh Tahir Bauchi da sauransu, idan har ba su kai matsayin barin sallah ba, to wallahi ɗaya cikin uku ne. Ɗaya, to har yanzu matsayinsu bai kai wajen ba ne. Har yanzu wallahi matsayinsu bai kai wajen ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan har matsayinsu ya kai wajen, to tabbas sun yi baka'u ne sai suka kuma sun yi fana'u ne sai suka kuma kan baka'u qabla al-fana'i. Matsayinsu bai kai ba baka'u ba'da al-fana'i, sai suka kawo dawa kan fana'i ba, suka kan dawa kan baka'u ba'da qabla al-fana'i. Ko kuma wallahi tallahi ɓoye sirri ne a yi wa mutane magana ta hanyar shari'a, wanda ake kiran shi taqiya a wajen ku, shi suka yi. Sun nuna muku shari'a sai suka ɓoye wannan sirrin. Ɗaya cikin uku ne wa rabbil kaba. Amma tabbas ko kokonto babu, zan nuna wa duniya duk malaman nan kakaf wayanda suka nuna wa duniya ana barin sallah. Farko shi tsohon nan zan kunna ya kara faɗi kuji, sai in kai ku littafin da ya gaya kalman da ya amfani da shi na kwana 40 za a bari sallah a wannan makami, zan haska. Kuma abu mamaki ma, shi tsohon nan mafa haka ma ya rage fa, wallahi ya rage. Tsohon nan a hakan mafa ya rage, saboda akwai sama da kwana 40 a inda ya ɗaukan nan fa, a inda tsohon nan ya ɗauka akwai matsayi sama da kwana 40 ba a sallah. Kawai shi ya takaita a kwana 40, amma wallahi akwai sama da kwana 40 ba a sallah a littafin da ya ɗauka. To maimakon ku zo ku wautar da shi Ibnu Arabi din, tun da shi cewa ya littafi kaza akwai, to sai ku ce mai littafin ne mahaukaci. Amma don rashin adalci kuka ce shi din ne mahaukaci. Haba da Allah mala, mutum ya faɗi littafi, ya faɗi abin da ke cikin littafi, kuma ku ce da shi shine mahaukaci. Wannan ai rashin adalci ne. Da cewa za ku yi littafin da wanda ya wallafa littafi shine mahaukaci, wanda ya wallafa littafin shi za ku barranta da shi, ba wanda ya hakaito abin da ke cikin littafi ya karanta shi za ku barranta da shi ba. A'a, wanda ya rubuta a littafin shi za ku barranta da shi. Shine adalci, shine adalci. Amma wai kuna barranta da shi tsohon, wanda hakan ba daidai ba ne. Bari mu ji tsohon tukunna sai mu daura a kai ku ga ikon Allah.
Kuma addu'a su mustajaba. Su ne Allah ya shafe musu sallah. Wanda yake da muƙamin ruhu, ko yin sallah ko kai sallah, wai kai wani muƙami ake hawa kwana 40 ba a sallah a ciki. To masu muƙamin ruhu su suka san wannan matsayin. Duk wanda ya hau muƙamin ruhu sai ya kwan 40 cif cif da sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. Zaman sa ba mai cewa kuma yi kuma yi fito yi. Halarar ce haka mukamin. In an shiga wannan mukamin sai an ba sallah kwana 40, sai kuma ka ci gaba. Da ake cewa a ba da latu. Wani littafi ne na sufaye. Babu shi, duba sun kundayen shi Jibrima, shi kayan shi Alharari, ba za a samu wannan littafin ba.
Ba da latu.
A ba da latu.
A ba da latu.
Amma a kayan shi Jibrima akwai, a kayan gidanmu akwai, kuma a kayan akwai a ba da. Idan ka kai mukamin sai kai kwana 40 ba sallah. Ko da azumi ya zo ba azumin ma. Amma an fa 40 din sai wannan hijabin shi ya yi kuma ko kuma sai a ci gaba da aiki.
Allah sai da kai.
To kun ji ba?
Shi farko kaga ya ambaci littafi, ya ce alabadala, duk da ma bai kira littafin daidai ba, alabadala ne. Kaga ya ambaci littafi kuma ya izza cewa ba wanda ya isa. To wanda ya isa yanzu ai ba tsohon nan ba zai aibanta. Gaskiya ba ku yi adalci ba wallahi. Mutum ya faɗi littafi kuma ku ce wai shi mahaukaci ne, ai ba adalci ba ne wannan din. To abin da ya faɗa yanzu za mu ga a littafin Abadila akwai ko babu, kafin mu zo mu ga wanda ya ce da shi shi mahaukaci ne. Wannan ai ba karatu ba ne malam, wannan ai ba karatu ba ne. Haukatar da mutum haka kawai ba dalili ai ba karatu ba ne. Ai mafi kyau a je a duba gurin ne sai a haukatar da mutumin da ya wallafa littafin. To ga littafin da ga Labajila din, shafi 140. Ga littafin. Kun ga shi ba? Kun ga Alabajila da Ibn Arabi ne. Kun ga littafin da ya faɗa? Kun ga wanda ya wallafa? Kun ga maktaban da ya fita? Kun ga maktaba daga Kahira? To shafi 140, 140, shafi 140. Kun gani? Da Allah inda ya karanta ku duba jama'a, akwai ko babu? Wai maimakon su ce wanda ya wallafa littafi na mahaukaci ne, wai suka ce wai tsohon na shi mahaukaci ne. Ka ji rashin adalci da Allah. Ku duba. Ya ce wakala taglibu haibatullahi ta'ala alal qulubi. Ya ce haiban Allah yana rinjaya a zukatan arifai, bi haythu la tuzhiru alaihi ko la tazharu alaihi harakatu ibadatin aslan wala adatan. Idan wannan haiban ya samu rinjaya a zukatan arifai, to wannan haraka ta ibada, wannan motsin za ka yi ka je masallaci, ka je ka yi abun ibada, to zai zama babu, kwata-kwata zai zama babu. Ya ce wa kad makasa Abu Yazid al-Bustami, Abu Yazid ya rayu 40 yauman, kun gani? Kwana 40 ya rayu ma sallah, baya sallah. Allah laifin nan, me laifin wannan tsohon? Ga inda ya karanta. Abu Yazid ya rayu kwana 40 baya sallah. Min haibatillahi, don haiban Allah, hatta sala rabbahu an yarzuqahu min al-ghafla kadra ma yu'addi bihi sala, har ya tambayi Allah ya arzuta shi daga gafala. Kaga wajen su mai sallan ma a wannan makamin gafala ce, gafala ce sallama a wannan makamin don ya idar da ita. Kaga shi tsohon nan ya ce akwai makamin da mutum zai kai a tare ka kwana 40 ba zai sallah ba, kuka ce ca. Amma ka duba inda ya ɗauka, ya ce fa wa ka'ada ba'du shuyukhina 70 yawman ma salla aw aksar. Ka duba fi hadhal makam, akwai shehunanmu da suka zauna kwana 70 ba sa sallah. Kuna kallon gashi a rubuce, 70 yawman, kwana 70 ba sa sallah. Yace au aksar, ko ma sama da kwana 70 ba sa sallah. Sai ya ce fi hadha al makam. Kun gani makami ne ba? A wannan makami ruhiya kenan. Amma makami ruhiya gashi za su yi kwana 70, sama da kwana 70, idan sun kai wannan matsayin ba sa yin sallah. To me laifin wannan tsohon dan Allah? Kuna ta mahaukaci ne, me laifin sa? Ga littafin da ya fada ya gaya duniya abin da ya fada ciki, gashi na akwai a duniya. Don shi Tijjaniya ne kawai kuma da shi mahaukaci. Kuma gashi akwai a littafin. Ai mafi kyau ku je ku duba littafin akwai ko babu. In kun duba akwai, sai ku nemi da za ku gyara littafin. Amma kun mai da shi wawa, kun ce shi mahaukaci ne. To gashi dai mun nuna wa duniya akwai wannan din. Tabbas akwai matsayin da za ka kai kwana 40 ba za ka sallah ba, Tijaniya akwai. Kwana 70 ma gashi na ba za ka sallah ba, Tijaniya akwai. Sama da kwana 70 ma ba za ka sallah ba, gashi nan makami ne wannan zai kawo haka. Kun ga wannan? Ɗaya kenan. Ɗaya kenan magana wannan tsohon da kuka mai da shi mahaukaci, ba mahaukaci ba ne. Gaskiya ya faɗa. Zan kawo don na yi bako ne, ina so in yi ɗan a taƙaice ne. Zan haska muku wuraren da aka sauke sallah. Aka sauke sallah, ba a sallah. In ka kai matsayin ba masalla ba, dukkan takalifar babu a kanka. Ba azumi, Ba sallah, ba hajji, duk abin da shari'a ya faɗa babu shi in ka kai matsayin. Har Jawahir Ma'ani haka ya faɗa. Duk wanda yake yin ibada ma wallahi bai kai matsayin bane, har yanzu bai kai gurin bane. Ibn Arabi a cikin Al-Futuhatul Makkiyya, kaga na littafin sa ne go nan ma yanzu na muka haska littafin sa ne, shine ya haikaito cewa akwai wanda ba su sallah kwana 70, kwana waye waye. To gashi a cikin Futuhatul Makkiyya juzu'i na farko ma ya faɗa. Gashi nan, kun ga ina sa bulun nan, kaga Futuhatul Makkiyya ne, juzu'i na farko, shafi ta 15. Ibn Arabi ya ce ar-rabbu haqqun wal abdu haqqun, Allah ma gaskiya ne, bawa ma gaskiya ne. Yace ya laita shaidi manil mukallaf, to waye za kallafa wa yayi sallah, waye za a azawa yayi sallah yayi ibada, waye shi wannan? Tunda Allah ma din gaskiya ne, bawan ma hakkun gaskiya ne, wa za sa yayi sallah? In kulta abdun, idan ka ce bawa shi za a zawa yayi sallah yayi ibada, yace fa zaka mutu, ai wannan dama matacce ne ma shi. Sanda yayi wannan matsayin shi, ai bawan yanzu matacce ne, baya ma fahimtan kansa da kansa. Inda zaka kira shi matsayin maka amsa maka da Allah, shi Allah ne zai ce maka a lokacin. Sai kuma ya ce au kulta rabb, idan kuma kace Allah ne shine zai yi sallah, Allah shi zai ibada, yace anna yukallaf, ta yaya za kallafa wa Allah ya ibada? Kaga yanzu Allah ba zai ibada ba, bawa kuma a wannan halin ba zai ibada ba, babu sallah ba azumi. Wannan matsayin akwai ko babu? Gashi na Ibn Arabi ya kar jaddadawa, gashi a cikin Futuhatul Makkiyya, akwai ko babu? Na gaba, duba da bakon da na gaba. Na gaba a cikin Almanhul Qudusiya shi ma bari na haskan ku gani inda masai ga idan ya kai Allah, Allah bawa ne, Allah fa shi zai bauta kuma shi za a bautawa, kai kuma kai za ka yi bauta kuma kai za a bautawa. Ina taklifi a wannan gurin? Gashi na Almanhul Qudusiya shafi ta 287, kun gani yace antal abidu wa antal abidu wal ma'bud. Antal abidu, kai ne mai bauta, kai ne mai bauta ma Allah, kai bawa kuma, wal ma'bud, kuma kai din ne ake bauta. To ina taklifi a wannan gurin? Ka zama Allah, ka zama bawa at the same time, kai ne Allah, kai ne bawa. Ina taklifi a wannan gurin? Na biyu, na uku, kamar yadda shi ma har yanzu a littafin Hashiyatul Arusi shafi ta 60 a juzu'i na farko, Arusi ya ce fala fa'ila illa al-haq wahdahu fa huwa al-abidu bi itibari ta'ayyunihi wal ma'bud bi itibari itlaqihi. Allah shine mai bauta, Allah fa subhanahu wa ta'ala, Allah shi waye zai bauta? Wato shi za bauta fa, shi yake bauta kuma shi za bautawa. Ina taklif na zai hau kan bawa sanda bawa yayi fana'i, yayi fana'i, Shehu Tijjani haka ya tabbata, yayi fana'i bai dawo ba, ina taklifi? Ko kuma in yayi fana'i, yayi fana'i sai yayi baka ubadar fana'i, ina taklifi a wannan wajen? Ina taklifi? Haka na a Raudul Qulub shi ma ya kawo a shafi ta 115 cewa Allah shine mai bauta, shi ma yana bauta kuma har yanzu. Zan takaita ne har yanzu, mu je da zuwa a littafin Tabakatul Kubra na Sha'rani, inda za a ɗauke maka ibada gaba da kakaf. A Tabakatul Kubra, a Tabakatul Kubra ku kalla, ga Tabakatul Kubra shafi ta 139, kun kalla, yace faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fi qawli ta'ala wasjud waqtarib, da Allah ya faɗa, ay iqtarib ila bisati rububiyya, ka zo kusa da shimfidar Allanta, ma'ana ka kusanci halarar Allah. In ka kusanci halarar Allah, nu'tiku kamin bisati ubudiyya, sai mu yantar da kai ba kai ba bauta. Idan ka kai wannan matsayin ga wannan halaran, to za mu sauke bauta a kanka, sai ka zama kai baka bautan kowa kawai. Kun kalla ba? Nu'tiku ka, za mu yantar da kai min bisatul ubudiyya, a shimfidar ibada, sai ka kai baka bautan kowa, yanzu kai maka zama a bauta maka ne, kai maka zama Allah.
Shine ma'ana wasjud waqtarib wai. To kenan iktarib ila bisati rububiyya. To bisati rububiyya nan ba matsayi ba ne ba, shi ba makami ba ne. Idan ka kai makami gashi an sauke maka sallah, ba za ka yi sallah ba. Kun gani? Sannan na shida kuma bayan wannan kuma har yanzu akwai a cikin annur, wanda ya san Allah ma ba zai bauta wa Allah ba. Duk wanda kaga yana bautan Allah to bai san Allah ba ne. Haka shi to yani ma ya kawo, za mu je mu duba insha Allah. A cikin annur kun gani ya ce wa bi hadha isnadi sami'a rajulan yaqulu, Abu Yazid ya ji wani yana faɗin ajabtu mimman arafa Allah kaifa ya'sihi ya'sahu kenan. Ina mamaki wanda ya san Allah da girma sa ya saba wa Allah. Sai shi Abu Yazid ya ce fa kala, sai ya ce shi kuma ajabtu mimman arafa Allah kaifa ya'buduhu, ni ma ina mamakin wanda ya san Allah ta yaya zai bauta wa Allah. Ka gani? Ya ce mimman arafa Allah kaifa ya'buduhu, wanda ya san Allah ta yaya zai bauta ma Allah. Ashe kaga kai matsayin su na arifai, idan har ka kai ka san Allah to bai kamata ka bauta wa Allah ba. Bautan gaba ya sauka a kanka, ba kai ba bauta, ba kai ba bauta. Kun gani? Na gaba akwai a ta'arruf bari in je jawahir ma'ani tukunna kafin. Bari in dai duba jawahir ma'ani. Duk wanda yake bautan Allah matsayinsa ne har yanzu bai kai ba. Allah idan matsayinka ya kai kamar yadda muka hasko yanzu, to ba kai ba bauta. Kun gani? Jawahir ma'ani gizo ina biyu kenan. In kuma kana da dalil fikri shafi ta 148, 148 za ka duba dalil fikri. In kuma kana da tahqiqin Ahmad Tijani limami masallacin Kaulaha na Inyasi, shi za ka duba shafi 99. Na Aliyu Sise kuma shafi 596, 2596. Kun ga anan shafi ta 270. Shautin yana magana akan ibada. Ya ce ammal ibada matsayi uku yake kawo. Duk mai sallah yana matsayin Islam ne, bai kai matsayin iman ba, balle ya kai matsayin ihsan. Duk mai sallah, duk mai sallah yana matsayin Islam ne, matsayi ƙaramin matsayi kenan. Matsayi sama da Islam shine iman. Wanda ya kai matsayin imani ma baya da takalifi a kansa, balle ma wanda ya kai matsayin ihsan kamar ya zama Allah da kansa. In ji Jawahirul Bayani, in ji Shehu Tijjani. Kun kalla ya ce ammal ibada, ibada fa hiya al-qiyam bi amri Allah fi maqamil islam, fi maqamil islam. Ibada shine sayuwa da umarnin Allah, yi na yi bari na barin Allah a matsayin Islam, a makamin Islam. Yace sahibuha, duk mai ibada, duk mai ibada, duk mai sallah, azumi da sauransu, la hudura lahu ma Allah, ba shi da hadara a wajen Allah, bai samu halaran Allah ba ne. Duk wanda kaga yana ibada, in ji Shehu Tijjani, to bai samu halaran Allah ba ne. Illa nazirun kalilun bi kaddin shadidin, kawai da dan alkhairi kaɗan, wahala mai yawa sai a dan bashi ladan, amma bai kai halaran Allah ba. Saboda haka yake ibada. Ka je ka duba wanda ya kai matsayin imani, wa sahiba yakunu hadiran ma Allah. Kun gani, shi yana da matsayin halara, ya samu halara daga Allah. Wanda ya kai makamin ihsan kam, fa inna sahiba lam yakun fi ainihi wujudun illa alhaq, shi kan ma baya ganin komai ga komai ma Allah ne, komai ma shi Allah yake gani, balle mai bauta ma wani, babu wanda yake bauta, shi da kansa ne yanzu ya zama Allah. To wa jawahirul bayani, kun gani? To wannan na jawahirul bayani. Sannan ina son takaita don na yi bako ne wallahi. Wannan at-ta'arruf li mazhab ahli tasawuf shafi ta 96 shi ma kun gani.
Inda za sauke maka sallah. Yace li'anna dawamaha yujibu ta'tila aljawarih an ada'il mafruḍat. Shi mana idan kai fana'in nan, fana'i la takunu ala dawam, fana'i ne wanda yake zaka iya dawowa, ba za ka yi ba kawo ba da fana'i. To idan kai wannan fana'in, za a sauke maka farillun komai, ba kai ba sallah, ba kai ba azumi. Kun gane, a shafi 96 an rubuta. Sannan har ila yau bai kare ba, har ila yau bai kare ba. Akwai mai suna Muhammad Gausi Shatari, Gausi Shatari, a karni na 10 ya rasu. Malamin ko mu almajirin Sharaful Bani ne, yake cewa inna Allah a afani anil fardi, Allah ya yi mu afuwa da sallah, Allah ya yi mu afuwa kar na yi sallah. Allah ya ce da ni ainu ka aini ai zatu ka zata, ai ni da kai duk ɗaya ne. Wai Allah ya ce da shi ni da kai zatin ka zati na ne, zati na zatin ka, na sauke maka sallah, na sauke maka farilla kakaf karkai. Za ku samu da magana a littafin Kalzaru Abrar na Muhammad al-Gausi a Shatari, shafi ta 100 cuf, za ku ga wannan maganar. Sannan akwai Ahmad al-Ma'ashuk, wanda shi ma ya bar duniya shekarar 773 bayan hijira. Shi ma aka same shi baya sallah, ya bar sallah kwata-kwata, baya sallah. Aka tambaye shi, me yasa baka yin sallah? Sai ya ce nimratun haida, ni ai mace ce mai haila, la tajibu salatu alayya, ai sallah a kaina ni ba wajibi ba ne. Baya sallah kwata kwata, baya sallah. Wannan magana shi ma je ka duba Tazkiratu Awliya na Al-Mairus Ad-Dahlawi kenan, juz'i na 3, shafi ta 65. Shi kwata kwata shi ya daina sallah, baya sallah. Irin wannan makamin wallahi ba sa kirguwa, suna da yawa, ba sa kirguwa, suna da yawa. Akwai Zunnun yake cewa wani na yi hajji su 40, na yi sallan dare shekara 40 don samun gana da Allah, na ji magana Allah, a yi mu mukashafa, amma ban samu ba. Sai ya kira shi kul shaba'an wala tusalli al-asha ko isha. Yace ka ci kana ƙoshi, ko a ƙoshi maka ci abinci, kuma kar ka daina sallan isha, kar ka sallan isha. Kaga ya hana shi sallan isha, kar ya sallan isha. Haka itari ya faɗa. Wani ma in ya ji kiran sallah ma sai ya daki ladan kan baya so ya je kiran sallah. Haka nan al'itar yake faɗa, shi ma ya ce inna la rafa anni farida sallah, Allah ya ɗauke wajibcin sallah a kaina, Allah ya ɗauke wajibcin sallah a kaina, Allah ya ban dama karnai sallah. Ka je ka duba Tazkiyatul Awliya na Fariduddin al-Itar, shafi ta 73. Haka nan kuma ka je ka yi gaba kadan, ka je ka duba shafi ta 86. Waɗannan gaba da kakaf sun halatta wa kansu rashin sallah, ba sa yin sallah. To me laifin wannan tsohon? Kun zo kun ce da shi mahaukaci ne, me laifin sa? Me ya hauka a ciki? Nuna littafi ya mai hauka a ciki. Akwai mai cewa ma umarni da sallah da azumi wauta ne. Umarni da sallah da azumi wauta ne. Yatta Abu Usman, ashabu Abu Usman ne saburi kenan, yace bima za kana ya'murukum shaykhukum, malami ku da me yake umurtan ku? Suka ce kana ya'muruna bil tizami ta'a, yana umurta mu na muladunci sallah, ibada, abinda Qur'ani ya faɗa mu yi, shari'a in ya kawo mu yi. Da shi yake ladunta mu, yake umarni mu kullum. Sai ya ce amarakum bil majusiyatil mahada. To wannan umarni da yake muku na ku yi sallah, ku yi ibada, majusanci ne, ba kafirci ne sansa. Ka duba fa, umarni da sallah ma fa kafirci ne, kai sallah fa kafirci ne, kai azumi, kai ibadun nan fa hakan ma din umarni da wannan ma umarni da kafirci ne fa. To wannan yaushe zai maka sallah? Mai wannan halin yaushe zai maka sallah? Sannan kuma saura takarda uku in karkare. Ga kuma nan Alfutuhatul Ilahiyya, shi ma shafi ta 328. Kun gani?
Yace faizan hadamatil bashariya, faizan hadamatil bashariya. Idan mutum ya yi fana'i, irin fana'in da baya da tahsisi kwata-kwata, shi yana ga kansa ma baya fahimtan kansa shi mutum ne. Wa takhallasat ar-ruhaniyya ila maulaha, kuma ran zarin ya samu kebantuwa da maulansa, ya samu halara ruhiyya zuwa ga Allah. To a lokacin nan sakata hina izin at-takalif, sakata hina izin at-taklif. Idan ya kai wannan matsayin, to a kansa babu taklifi, babu sallah, ba azumi, ba komai gaba da babu. Ka gani, shi ma tsohon aya kan ruhiya yake magana, akan makamul arwah yake magana. Shi kaga nan ma haka ya ce wa takhallasatil ruhaniyatu ila maulaha sakata hina idin at-taklif. Babu sallah, ba ibada, ba komai. Idan har makamun ruhi din ya samu halaran Allah a lokacin fana'i, to a lokacin nan babu sallah, babu azumi, babu komai. Me laifin wannan tsohon? Me laifin tsohon? Gashi na har yanzu a kuma wata nuskar, kun gane, wata khallasatil ruhaniya ila maulaha saqata hina izin at-taklif fafham. Kun kalla ba? Sallah, ibada kaka babu in ya kai wannan matsayi ya fari gaba ɗaya. To me laifin wannan tsohon? Ku gaya mutane gaskiya, ku faɗi gaskiya, ku kuɓuta a gurin Allah. Kar ku gaya mutane kariya. Abubuwa ne ba sa kirguwa. Don na yi bako ne, in ba da haka ba na fitar da shiri na da yawa. Wallahi magana ya kai 30 zuwa 40 na hada su, na ajiye su don nuna wa duniya cewa barin sallah, wallahi tallahi barin sallah akwai a tarika, barin sallah akwai a tarika. To in ma babu, ka tambayi duk dan tarika, duk dan tarikan da ya bunkasa ya san gida su, ka tambaye shi da Allah ya maka bayanin albaka'u ba'da fana'i, ya maka wannan bayani kawai. Ka ce kai mun bayani albaka'u ba'da fana'i, shin akwai taklifi akan wanda yayi baka'i ba'da fana'i? Da Allah yaya yake wanda yayi baka'i ba'da fana'i, yaya su wane, yaya halinsa yake? Ya ga maka, ya maka bayani. In ya bunkasa ya san gidansu, ya maka bayani. A lokacin shin zai yi yayi sallah, zai yi ibada wanda yayi baka'u ba'da fana'i? Wanda ma yayi fana'in ma fa ba shi balle ma yayi baka'i. Wanda yayi fana'i ya koma ne yake da kwana 40 70 ɗin zai dawo hayakinsa. Amma in yayi baka'u ba'da fana'i fa har abada ba shi ba sallah, har abada. Kuma na biyu kenan, na ɗaya kenan yayi maka bayanin albaka'u ba'da fana'i. Na biyu ka tambaye shi ya maka bayanin makamun ruhi. Me ake cewa makamun ruhi? Ya maka bayani. Shin wanda ya kai makamun ruhi zai sallah, zai ibada? In haifaffe ne, ya maka bayani a littafi, ya maka bayani. Wallahi sai nuna wa duniya cewa lalle wannan matsayin ba a sallah a gurin, ba ibada kwata-kwata a gurin. Wannan shine a taƙaice, a gurguje, abinda na dan kalato, na dan hasko kenan zuwa bisa ga wannan tsohon. Amma kafin in tashi zan haska wa duniya wanda ya haukatar da wannan tsohon, wai shi mahaukaci ne, wai shi mahaukaci ne, wai sun san shi har yana Allah ya yi sarawa ne, wai sa shi aka yi magana, wai Allah ya yi sada wanda ya ingiza wannan tsohon ya yi wannan maganar. Ba wanda ya sa tsohon nan, kuma akwai ya faɗa abinda akwai a littafi ya faɗa. In za ka ce mahaukaci, to wanda ya wallafa littafin shine mahaukaci, ko Shehu Tijjani shine mahaukaci.
Sun san wannan ɗan uwa namu, sun san uzurinsa, amma suke an giza shi zuwa ga irin wannan halaye na kafirci. To Allah ya isa tsakaninmu da su. Kamar yadda shugaba ya faɗa cikin hadisin Abu Dawud, rufi alƙalamu an salasatin an sabi, an ɗauke alƙalama akan mutum guda uku: ƙaramin yaro har sai ya fara mafarki, da mai bacci har sai ya farka, da kuma wanda yake da uzurin ka, wanda yake da uzuri shi kuma har sai Allah ya ba shi lafiya, wannan ma'azuri ne. To sun san wannan ɗan uwa namu, sun san uzurinsa, amma suke an jiga shi zuwa ga irin wannan halaye na kafirci. To Allah ya isa tsakaninmu da su.
Kaga wai sa shi aka yi, wai kuma ya yarda abin kafirci ne.
Wai kuma sa tsohon akai, wa ya sa shi? Kuma kana Allah ya isa, kuma kana kafirci ne. Ka je ka kafirta Ibn Arabi mana, wanda ya wallafa littafin sa. Ka je ka kafirta shi Ahmad Tijani mana. Ka zo kana kafirta tsohon Allah, kuma ko kana aibanta tsoho, ka je da ka yi da Shehu Tijani yafi. Wani dan uwa ya ce don girman Allah malam a samu lokaci a ƙara samu na wannan littattafan. Insha Allah ta'ala zan nemi lokaci da zan hasko gaba littattafan nan kakaf in Allah ya yarda, insha Allah ta'ala. To anan zamu takaita. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.